To kuma akwai wani professor, shi ma na sha faɗan wannan, wani ana ce shi ma Tsayado, shi ma professor ne a Jami'ar Jos, sociology yake koyarwa. Yake cewa lokacin da ake batun a koma nizami, wani nizami za a koma a Nigeria, ana tattaunawa, sai shi duk da shi ba musulmi ne, Ali Mazru'i musulmi ne, shi ko wannan Tsayado ba ma musulmi ne ba. Ya ce ainihin mutanen da ya kira Hausa Fulani, ya ce su ne za su fi ba da shugabanci a koma bayan kowace irin mutane. Shi yana kallon su ta haka nan ne, tunda yana kallon zahiri ne. Ya ce domin a tarihi ba a taɓa samun inda aka nuna yadda mutane ya kamata su zauna a doron ƙasa kamar yadda Annabi ya a Madina ba. Ya ce amma musulmin yanzu ba sa yin irin wancan na Annabi ɗin. Amma duk da haka nan, duk da cewa ba su irin na annabin, sun fi sauran. Saboda haka shugabanci gara mai zama yana hannunsu da zama yana hannun wani. Wannan ba musulmi ba yake wannan magana, yana kallon abin ta mahangan zahiri na tarihi ne da ya sani kawai. To amma dubi irin kaskanci da walakanci da ya dubi al'umman nan, wanda yanzu duk sun ruɗe. Na wani an ce wani shehin malami yana cewa shi fa ya ruɗe, ya ce shi fa ya ruɗe, shi fa bai gane ba. Ya ce yanzu gashi ɓalo-ɓalo, yanzu gashi wanda ke shugabanci ba musulmi ne, yanzu kuma Buharin nan ma yanzu ya ɗauko wani fasto murtaddi, ya ce shi zai fara mashi baya. Kaga in shi aka zaɓa, kwana 2 sai su kashe shi, shugaban ƙasa ya dawo fasto. Ya ce shi ba ya ruɗe, wai ina mafita? Wai shehin malami ne yake neman mafita. To ba sai ka shiga demokuraɗiyya ba, ka tsaya fati, ka yi fati mana, ko a sami mafita. A ce shugaban fatin demokuraɗiyya Sheikh da Ustaz. Ni a wani abin da ban sani ba, masu ce ma zaɓen nan wai addini ne, wai dan menene ku limamai kuka zauna a masallaci kuna cewa addini ne? Ku je ku shiga siyasan mana, ku kafa jam'iyyan ku mana, ku kafa jam'iyyan Izalatul Bid'ah wa Iqamatus Sunna da jam'i Tijaniya Party, ku tsaya takara. Me zai sa za ku koma gefe guda? Ko kuma na ji ma an ce akwai wasu 'yan Shi'a ma da suke cewa a shiga a dama dumu dumu a siyasa. To ka kafa jam'iyyar Shi'a mana. Me zai sa za ka tsaya bayan fasikai fajirai kana mara musu baya? Menene naka kan da sunan addini kana goyon fasikai, kana goyon baya, kana goyon fasikai fajirai wanda ba abin da ya haɗa su da addini? In suka tambaye su wai addini kuke yi, tambayi shugaban ƙasar da yake, tambaye shi addini kake yi, zai ce maka a'a, me I no religion, I no care, me I no religion. Zai ce maka don't bring religion here, me I no dey for religion. Zai ga maka abin da ya dame shi da addini. To amma kana nan kana cewa wai abin da yake addini ne, tunda addini ne ka wuce gaban mana. Me yasa zaka zauna a shagonka na sallah kana ta cewa a je a yi addini? Ai sai ku fito fili ku tsaya takara, sai mu gane cewa ashe da gaske kuke. To abin da ke cewa shine al'umma ya kamata kar a yi mata bazata. Ya kamata tun yanzu riko da jauharin addini ya zama yana nan kam a tare da mu. Don jauharin addini shine ko an yi kaya kaya, shi fa ba za a kau da shi ba, fa ya kawo yawa. Kaga na farko da suka yi, duk da suka yi abubuwan da suka yi, sun kau da jauharin addini, sun karɓi mulki, amma ba su ƙwace addini ba. Sun ƙwace imama, imama an taba ƙwace ta? Tana na hannun wanda Allah ya ba su. Baka isa ka ƙwace imama ba, don imama yin Allah ne. Haka kuma baka isa ka ƙwace ainihin addini daga hannun mabutansa ba. Sun iya gutsura kan Imam Hussein, amma sai suka raba Imam Hussein da imaninsa? Ba su iya ba. Haka kuma sahabbansa ba su iya hana su. Saboda haka shi wannan addini ne za mu riƙe kyam, shi ba za mu taɓa rabuwa da shi ba. Sai ya zama ainihin da shi ne za mu rayu, da shi za mu mutu, da shi za mu tashi, da shi ne kuma za mu tsayon kiyama, da shi ne kuma in sha Allah azim za mu haɗu da Annabi a gidan tsira. Shi ne jauhari addini, kuma shi ya kamata mu riƙa kam, mu san addinin nan, mu san koyarwar wannan annabi, mu san kiman annabin nan, mu san.